أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 16 ga watan Jumada al-Akhirah, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1437, wanda kuma ya zo daidai da 25 ga watan uku miladiya ta 2016, a wani majalisi na mako-mako na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin suratul Baqara. Wannan shine majalisunmu na 76 na tafsirin wannan sura, inda ba mu gushe ba cikin tafsirin fadar Allah ta'ala, wa man azlamu mimman mana'a masajid Allah, aya ta 114. Bismillah mala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها، أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين. لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Allah ya ce wa man azlamu mimman mana'a masajid Allah an yuzkara fiha ismuhu. Wane ne mafi zalunci? Ma'ana babu wanda ya kai shi zalunci kamar wanda zai hana masallatan Allah an yuzkara fiha ismuhu, a ambaci sunan Allah a cikinsu, wasa'a fi kharabiha, yayi tafafutuka da ɗauki faɗi tashin rusa su. Ula'ika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin. Allah ya ce irin waɗannan mutane bai dace da su ba su shiga cikin waɗannan masallatai face suna masu jin tsoro. Lahum fid dunya khizyun, suna da wani wulakanci a rayuwarsu ta duniya, wa lahum fil akhirati azabun azim, a lahira kuma suna da wata azaba mai girma. Wani aya mun fara tafsirin ta a karatunmu na baya, lokaci ya yi mana halin nasa ba mu kammala ba. A ciki Allah ta'ala yana maganar waɗanda suka fi kowa zalunci cikin masu hana masu bautar Allah bautawa Allah, cikin masu ƙoƙarin su ga cewa sun rushe guraren da ake bautar Allah. Kace malamai sun yi saɓani wajen tantance su wane ne Allah yake nufi da ayar da farko. Wasu suka ce ana nufin Yahudu, waɗanda ana nufin Nasara waɗanda suka riƙa wulaƙanta Baitul Maqdis, suka haɗa kai da mushrikai na abin na Yunan, wato Buktanassar, suka riƙa wulaƙanta Baitul Maqdis.
Wasu kuma suka ce ana nufin mushrikan Makka, da wannan shine zaɓin Ibn Kathir da da yawa kuma daga cikin malaman tafsiri. Na farko kuma shine zaɓin Ibn Jarir at-Tabari. Muka ce ayar za ta iya ɗaukan duka waɗannan da ma waɗanda za su zo nan gaba, waɗanda za su riƙa hana masallatai a yi abin da yake na bautar Allah a ciki, wanda hana masallaci a bautawa a ambaci Allah a ciki ya ƙunshi yin ibada a cikin masallacin, ya ƙunshi zama a yi karatu a cikin masallacin, karatun Alƙur'ani ko karatun ilimi, ya ƙunshi zama a yi itikafi a cikin masallacin. A ce akwai waɗanda za su zo su hana masu yin waɗannan ayyuka na ibada zama a cikin masallatansu su bauta wa Allah. To waɗannan duk za su shiga cikin wannan ayar. Allah ta'ala ya ce wa man azlamu mimman mana'a masajid Allah, babu wanda yake mafi zalunci. Wa man azlamu ay la azlama ahada azlamu, wato babu wani da in ana maganar zalunci to babu zaluncin da ya kai wannan. Za mu ga irin wannan ayoyi da suke farawa da irin wannan siga a cikin Alkur'ani sun zo da wurare daban-daban. Wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadhiban aw kadhaba bi ayatihi innahu la yuflihu al-mujrimun. Wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadhiban aw kadhaba bi ayatihi innahu la yuflihu adh-dhalimun. Wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadhiban aw qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi shay wa man qala sa'unzilu mislu ma anzala Allah. Wa man azlamu ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها إنا من المجرمين منتقمون. Ire-irensu suna nan da yawa a cikin Alƙur'ani waɗanda Allah yake cewa babu wanda ya kai zalunci kamar mutumin da ya yi kaza da kaza da kaza. To za mu ga a wani gurin Allah ta'ala ya ce wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadiban aw kazzaba bi ayatihi. Wane ne ya kai zalunci kamar wanda zai ƙirƙiri ƙarya ya jingina wa Allah ko kuma ya ƙaryata ayoyin Allah? A wani gurin kuma Allah ta'ala ce wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadiban aw qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi shay. Wato babu wani wanda ya kai zalunci kamar wanda zai karyata ayar Allah ko kuma ya ce an masa wahayi alhalin ba a yi masa ba, ba a yi masa wahayin komai ba. A wani gurin kuma Allah ce wa man azlamu mimman zukkira bi ayati rabbih thumma a'rada anha ko fa a'rada anha. Wane ne mafi zalunci kamar wanda za a tunatar da shi ayoyin Ubangiji sannan ya bijire musu? A nan kuma aka ce wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fi hasmu. Wane ne mafi zalunci kamar wanda zai hana a ambaci sunan Allah a masallatai na Allah? To malamai suka ce abin da ake nufi da waɗannan ayoyi, wato a kowane al'amari da aka ambaci zalunci, kowane aiki wanda zalunci zai shiga ciki, kowane jinsin aiki wanda zalunci zai shiga ciki, to babu wani zaluncin da ya kai wannan da aka ambata a cikin wannan jinsin. Wato idan abin ya shafi ƙaryata maganar Allah ko yi wa Allah ƙarya ko ƙaryata maganar ko yi wa yin ƙarya ko kuma yi ma wani ƙage ko ƙaryata maganar wani, to babu wani wanda ya kai zaluncin kamar wanda zai ƙaryata Allah ko ya yi wa Allah ƙarya. Wato in ana maganar yi ma wani ƙage ko yi ma wani ƙarya, to babu ƙaryar da tafi ƙaryar da za a jingina wa Allah ko kuma a ƙaryata ayar Allah. Idan kuma ana maganar wanda za a yi masa nasiha a gaya masa gaskiya ya bijire, to babu wanda ya fi zalunci kamar wanda za a yi masa nasiha da ayoyin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bijire. Ana iya masa nasiha a tunatar da shi wasu al'amura da suka shafi rayuwa, a tunatar da shi wasu al'amura da suka shafi rayuwar iyayensa da kakanninsa, ko a gaya masa wasu maganganu na hikima. Sannan ana iya masa nasiha ta hanyar a karanto masa ayoyin Allah, ta hanyar a karanto masa hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To babu wanda ya fi zalunci kamar wanda za a tunatar da shi da ayoyin Allah. Man zukkira bi ayati rabbi thumma a'rada anha. Wannan a cikin dukkan wani wanda ake faɗakar, ake tunatar da shi, ko aka yi masa nasiha ko ake masa wa'azi, babu wanda ya kai zaluncin wannan. Haka nan cikin waɗanda za su hana wani abu ga wani mutum, to babu wanda ya kai zalunci kamar wanda zai hana wuraren bautar Allah a bautawa Allah a cikinsu. Saboda ka kowane jinsin laifi babu wanda ya kai zalunci kamar wanda aka ambata a cikin jinsin waɗannan laifuffuka. Saboda haka in jinsin ƙaryatawa ne da yin ƙage, to babu kamar ƙaryata ayar Allah ko kuma Yi wa Allah ta'ala ƙarya. In jinsin a yi wa mutum wa'azi ne ya ƙi ji, babu kamar wanda za a yi masa wa'azi da Alƙur'ani ya ƙi karɓa. In jinsin maganar a hana wasu wani haƙƙin su ne, to babu wani wanda ya kai zalunci kamar wanda zai hana masu bauta haƙƙin bautar Allah a cikin guraren bautarsu. Saboda haka kowanne sai ka ajiye shi tare da jinsinsa, ana nufin a cikin wannan jinsin babu wanda ya kai wannan da aka ambata. Saboda haka a nan da Allah ya ce wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fiha ismuhu, yana nufin a cikin dukkan wani wanda zai hana wani haƙƙinsa, a zaluncin da za a samu na a hana wani haƙƙinsa, to babu zaluncin da ya kai wanda zai hana mai bautar Allah haƙƙin bautar Allah a cikin gurin da ake bautar Allah. Allah ce wasa'a fi kharabiha, yayi ta ƙoƙari wajen ya rushe wannan ɗakin Allah ɗin, da Ibn Kathir cikin maganganun da yayi yake cewa ayar tana iya ƙunsar al-kharabul maddi al-hissi da kuma al-kharabul ma'nawi, wato ko dai ya zo ya rushe ɗakin Allah ɗin ko ya rushe masallacin ta hanyar ya kwantar da shi ya yi lebur shi da ƙasa, ko kuma ta hanyar ya rushe shi ya hana masu bautar Allah su yi bautar Allah a ciki, ko da kuwa ginin yana nan. Matuƙar a gurin bautar Allah ya kasance ba a bautar Allah a cikinsa, ko a'a an hana masu yin bautar Allah ta gaskiya a cikinsa, an zo ana yin abin da ba shi Allah yake so a ciki ba, to wannan daidai yake da a rusa gurin. Saboda an kashe gurin. Saboda masallatai waɗanda aka gina, an gina su ne don a bauta wa Allah su shi kaɗai a cikinsu. Annal masajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada. Sannan an gina su ne don a karantar, a ilmantar, a jawo hankali, a wa'azantar, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi da masallacinsa. Wannan shine manufar gina masallatai. Da ya kasance za a gina masallaci a hana kaɗaita Allah a cikinsa, a hana karantarwa a cikinsa, to babu shakka wannan daidai yake da a zo da bildoza a abin a rusa masallacin, babu bambanci. Allah ta'ala ce ula'ika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin. Ula'ika, waɗannan masu irin wannan aiki, ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin, baya dacewa gare su da su shiga cikin waɗannan masallatai face suna masu jin tsoro. Wannan khabar ne bi ma'anar talab, wato labari ne amma ma'anarsa nema ne, wato kamar Allah ta'ala yana cewa kada ku ba ma waɗannan dama idan har kun samu iko, kada ku ba su dama su shiga cikin masallatanku sai dai ta ƙarƙashin hudna, wato ko an yi sulhu ko an yi yarjejeniya ko an yi wato ko sun biya jizya, sannan su iya shiga inda masallatanku suke. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi fathu Makka a shekara mai zuwa, fathu Makka an yi shi a shekara 8 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallam zuwa Madina. A lokacin musulmi suka karɓe garin Makka, musulunci ya zo ya kama garin Makka shekara ta 8 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallam. A shekara ta 9 Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya tura mahajjata ƙarƙashin jagorancin Sayyidina Abubakar As-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu a matsayin Amirul Mu'minin, su je su yi hajji tare da musulmin da suka samu ikon zuwa hajji a wannan lokacin. Da za su je, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya umarci shi cewa a sa mai shela ya yi shela, shi ma Sayyidina Ali yana ciki, da su yi shela a cikin garin Makka cewa la yahujjanna ba'da al'ami mushrik, bayan wannan shekara kada wani mushriki ya sake zuwa hajji, wala yatufanna bil baiti uryan, kada wani tsirara ya zo yana dawafi ɗakin Allah. Da wannan ɗabi'a ce ta jahiliya kafin musulunci ya zo ɗakin Allah ana ainihin shirka, wato ana bautar gumaka domin cike yake da gumaka. Sannan bayan haka ga shi lokacin da za su zo yin dawafi, mazansu da matansu su yi dawafi tsirara, wato sukan bari dare yayi sai su yi dawafinsu, wanda ba zai iya samun taguwar da ba a saba wa Allah da ita ba. Ce sharaɗi ne ba za su yi sawafi ba a cikin taguwar da suka saba wa Allah da ita. Saboda haka waɗanda suke da damar su yi ɗawafi a cikin kayan jikinsu su ne alhums, su ne ƙuraishawa, su ƙabilu ‘yan taƙaitattu, su ne ‘yan gata, su wannan a cikin kayayyakin su suka saba sawa da za su iya ɗawafi. Amma duk wani balarabe da ba ƙuraishe ba, idan ya zo garin Makka to sai ya cire kayansa, ko dai ya je ya ɗauko haya ko ya samu aro, Idan akwai wanda zai bashi aro sannan ya saka, sannan ya dawafi. Wanda kuma ba shi da wanda zai bashi aro, ba shi da kuɗin da zai ɗau haya, to sai ya bari sai dare yayi, nan da ake cikin duhu, sai ya zo ya tsirara ya dawafinsa, matansu da mazansu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi shela: la yahujjanna ba'da al'ami mushrik wa la yatufanna bil baiti uryan. Daga wannan shekarar kada wani mai shirka ya ce zai zo ya shirka a gurin ɗakin Allah, sannan kada wani ya ce zai zo ya yi dawafi tsirara. Wa man kana lahu ajalun fa ajaluhu ila muddatihi. Nabi ya ce wanda kuma an yi yarjejeniya da shi, an ba shi wani tazarar lokaci, to ya zauna zuwa wannan lokacin, to ya san inda dare ya masa. Wannan aiki ne da faɗar Allah ta'ala: ya ayyuhal ladzina amanu innamal mushrikuna najas fala yaqrabu al-masjid al-haram ba'da amihim hadha. Allah ta'ala ce ya ku waɗanda suka yi imani, mushrikai najasa ne, najasa ne, fala yaqrabu al-masjid al-haram, kada su kusanci masallaci mai alfarma bayan wannan shekarar. To aiki da wannan aya sa Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi umarni ayi shela. Saboda haka wannan shine ma'anar ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin. Wasu daga cikin malamai suka ce abin da ake nufi ma kana yanbaghi lahum an yadkhulu masajid Allah illa khaifina ala alati tahayyub. Waɗannan mutanen da yanzu suke hana ku shiga masallacin Allah, suke hana ku bautar Allah a ciki, su da a ce an yi abin da ya dace, su ne bai kamata su shiga wannan masallacin ba sai cikin halin tsoro, sai cikin halin fargaba, sai cikin halin wato tashin hankali. Kada su ne ya kamata a ce ba su shigo ɗakin Allah ba sai a tsorace, ba ku ba. Ballantana a ce su ne za su mallake wannan guri, ya zamana suna da iko da shi, suna hana muminai su zo su yi ibada a ciki. Wato kamar Allah ta'ala ce ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin. Su waɗannan da suke hana mutane su bautawa Allah a ciki, ai su ne yafi cancanta a ce an hana su, ba su su hana wasu ba. Wato da a ce an bi gaskiya, an yi aiki da gaskiya, to wannan shine abin da ya cancanta. To sai dai da yake kafirci da zalunci da fajirci shi yake da iko a lokacin, sai ya zama da su ne suke hanawa, ba su ake hanawa ba. Saboda ma kana lahum an yadkhuluha illa khaif, ma yanbaghi lahum an yadkhuluha illa khaif. Bai dace a ce su ne za su tsoratar da wasu ba, su ya kamata su shiga cikin masallaci mai alfarma a cikin halin tsoro. Wasu kuma suka ce wannan bishara ce Allah yake wa annabinsa sallallahu alaihi wa sallama, cewa Allah ta'ala zai ba su iko, ya danka musu ikon masallaci mai alfarma da sauran masallatai. Kuma Allah yana sanar da su cewa zai kaskanta mushrikai har ya kasance ɗayansu ba zai iya shiga masallaci ba face yana cikin halin tsoro, yana jin tsoron ko dai a kama shi a yi masa uquba ko a kashe shi in bai musulunta ba. Kuma Allah ta'ala ya cika wa annabinsa sallallahu alaihi wa sallama wannan alkawari. Allah ta'ala ya bashi ikon fathu Makka a yayin da da ake hana su su shiga su yi ko da umara 'yan kwanaki su fito. Allah ta'ala ya bashi iko ya samu shiga garin Makka yana mai cin nasara, yana mai cin galaba akan abokan gabansa. Ya kasance shi ne ma yake ba su wato alfarmar gurin da za su faki. Ce man dakhala darahu aghlaqa babahu fa huwa amin, wa man dakhala dara Abi Sufyan fa huwa amin, fa huwa amin, wa man dakhala al-masjid al-haram fa huwa amin. Nabi ce to duk wanda ya shiga gidansa ya kulle, ka a taba shi, ya kuɓuta, ya tsira. Wanda ya shiga gidan Abu Sufyan shi ma ya tsira, wanda ya shiga masallaci mai alfarma shi ma ya tsira. Sai mutum guda huɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya togace cewa waɗannan ko an gansu sun cakumi rigar Ka'aba, kada a ƙyale su, a kashe su. To kaga Allah ta'ala ya cika wa annabinsa sallallahu alaihi wa alihi wasallama wato wannan alkawari da yayi, ta yadda ya shiga garin Makka, waɗanda da suke hana shi shiga garin yayi umara suka wayi gari cikin halin tsoro da firgici. Zaka duk wanda a lokacin ka gan shi ya falfala ya shiga masallaci mai alfarma na Makka, to ya shiga ne a cikin halin tsoro, yana ƙoƙarin neman mafaka ne. To kaga abin da Allah ya faɗa ya gasgata: ula'ika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin. Ga sun shiga cikin masallaci mai alfarma a cikin halin tsoro da fargaba, suna neman tsira da rayuwarsu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi umarni daga wannan lokacin cewa Kada a bar addini guda biyu su haɗu a cikin tsibirin Larabawa. Allah ya buƙa bi jaziratul arabi dinan. Kada a samu addini guda biyu a ce a cikin tsibirin Larabawa, cikin garin Makka, Madina da garuruwan da suke kewaye da su, a ce ana bautar wani, ana bautar Allah kuma ana bautar wani Allah. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wasiya ce kada a bar wannan ya ci gaba. Kuma wa an tujla al-yahud wan nasara minha, a fitar da Yahuda daga da Nasara daga cikin wato garin Makka da Madina da garuruwan da suke kewaye da su. Kuma Allah ta'ala ya tabbatar wa da Annabi sallallahu alaihi wa sallama wannan ba don komai ba ladan a ƙara fito da martaba da daraja ta wannan masallaci mai alfarma, kuma a tsarkake wannan ɗaki na Ka'aba, wannan ɗaki na Allah wanda Allah ta'ala ya aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin wannan gari don ya zama mai bishara, mai gargaɗi ga mutane gaba ɗaya, salawatullahi wa salamuhu alaihi. Allah ce lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati azabun azim. Waɗannan suna da wani wulakanci a duniya, sannan kuma a lahira suna da wata azaba mai girma. Suna da wulakanci a duniya, a lahira kuma da wata azaba mai girma a bisa abin da suka yi na keta alfarmar wannan ɗaki mai alfarma, na wulaƙanta wannan ɗaki ta hanyar kafa gumakansu a ciki. Ya zamana a cikin ɗakin Ka'aba da saman ɗakin Ka'aba da wajen ɗakin Ka'aba gumaka ne barkatai wajen 360. Kowace ƙabila da ta isa za ta kawo gunkinta ta ajiye a cikin wannan ɗaki tana bauta masa. Kowace ƙabila tana da gunkinta a ciki. Saboda haka suna bautar waɗannan ƙabilu. Da mutum ya duba a Kitabul Asnam na Alkalbi zai ga yadda Larabawa suka riƙa kafa wato gumaka a cikin ɗakin Ka'aba. Wanda yake ba shi da kuɗin ya samo gunki mai kyau mai tsada, to sai ɗan samu ƙasa ya ɗan kwakwaba abin da zai kwaɓa, ɗan samu itace ya sassaka abin da zai saka, sai zo ɗan liƙa nashi a jikin Ka'aba ya riƙa bauta masa. Wannan ba shi da gata. Waɗanda suke da gata kuma da kuɗi, inda da take da ƙarfi, sai ta samu gunki isasshe wato babba haɗaɗɗe sai ta aje a cikin ɗakin tana bauta masa. Saboda haka kowa yana da abin da ya zo ya ajiye a gurin yana bautarsa. Lokaci guda Allah ta'ala ya ba wa annabinsa sallallahu alaihi wa sallama nasara, ya shiga garin Makka ya riƙa ture waɗannan gumaka, yana kakkarya su, yana zubar da su ƙasa. To wannan kaga shine wato wulaƙancin da Allah ta'ala ya alkawarin zai same su. Ubangiji ta'ala a cikin wannan gaba, Ubangiji ta'ala ya musu alkawarin narko ko uquba iri uku. Ta farko, ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin. Ba za su iya shiga, wato za a zo wani lokacin da za su zama a tsorace suke shiga wannan guri. Kuma haka Allah ya ta'ala ya nuna musu lokacin da Annabi ya Fathu Makka, a guje mutum yake shiga ɗakin Allah domin ya samu mafaka a cikin halin tsoro. Sannan uquba ta biyu, Allah ya ce lahum fid dunya khizyun, suna da wulakanci a duniya. Babu wulakancin da ya kai a lokacin a ce wannan ɗakin da suke alfahari da shi, suke wa sauran al'ummar Larabawa, ƙabilun Laraba alfahari da shi, yau gashi ya fita daga hannunsu, ya koma hannun wani da suke ganin bai isa ba, ya koma wani hannun wanda suke ganin abokin gabansu ne. Ga kuma gumakansu da suka wato zama shekara da shekaru suna bautar su, yau gashi ana rusa su, ana karya su, ana zubo da su daga saman Ka'aba. Gashi ana tsarkake ɗakin Ka'aba mai alfarma daga dukkan wani datti da wata ƙazanta ta wannan gumaka. Sannan a hana su samun shiga cikin wannan masallaci sai in sun yi imani da Allah, suna masu imani, wanda da can su suke hana muminai shiga, sai yanzu gashi su ake hanawa shiga. To babu wulakancin da ya kai wannan. Wannan shine khizyun fi dunya da Allah ta'ala ya musu alkawarin faruwa gare su, da annal jazaa'a min jinsil amal. Sun wulaƙanta muminai, sun hana su shiga wannan masallaci mai alfarma su yi bautar Allah, to yau gashi su ma sun wulaƙanta, kuma su ma gashi an hana su su shiga. Waɗannan dukkan su uqubobi ne da za su suka same su a nan duniya. Sai uquba ta huɗu, ta uku, ita ce walahum fil akhirati azabun azim, suna da wata azaba mai girma a lahira. Wannan shi yake nuna maka cewa azabar lahira Ta fi ta duniya girma. Duk girman azabar da mutum zai samu kansa a cikinta a duniya, to ta lahira ta fi wannan girma. Kamar yadda ka san ni'ima da Allah ta'ala zai ni'imta bawansa da ita a lahira ta fi ni'imar duniya. Sai dai Ubangiji ta'ala yakan sanya wa bayinsa misalai a nan duniya ta yadda za su iya fahimtar ta lahira ɗin, domin abin ba za a iya fahimtarsa da wuri ba kadan ba a ce akwai misali ba. Shi yasa idan aka yi maganar alwa'du da alwa'id, wato azaba ko kuma alkawari na ni'ima, tun ba zai fahimce shi ba sai idan ya dubi wani abu kwatankwacin wanda yake gani a nan duniya. Shi yasa duk abin da ake faɗa maka alƙur'ani zaka samu, sai kaga cewa akwai irinsa a nan duniya. Zaka samu kayan marmari, zaka samu naman tsuntsu, zaka samu kaza, to zaka samu cewa a duniya ma akwai irinsu. Ka je lahira, wa utubihi mutashabiha. Saboda in kana ga a nan duniya abu kaza ni'ima ne, to akwai lahira, sai dai kama kawai suka yi a suna, amma a ɗanɗano da daɗi wannan sun sha bamban. Hakanan da Allah ta'ala ya riƙa mana, ya riƙa wato gargaɗinmu da wuta wuta, a ce ɗan adam bai san wuta ba, ba zai gano girman azabar ba. Za mu je ji tsoro, alkhawful ijmali, tsoro a dunkule, amma ba kamar a ce mun ga wutar ba, mun san wutar ba. Ce yaro bai san wuta ba sai ya taka. To da haka za mu zama mu ma za ta maganar wuta ɗin ba za mu gane ya take ba, amma da yake a duniya akwai wuta, sai aka ce wannan wani juz'i ne, wani ɗan yanki ne daga cikin zafin wutar jahannama da bai taka kara ya karya su 1% ba. To sai ka fahimci cewa to lalle akwai azaba ba kankanuwa ba. To haka nan ita ma ni'ima, wannan zai sa ya motsa ka kai aikin ƙwarai, ka kauce wanda yake ba na ƙwarai ba. Sannan wannan har ila yau a cikin wannan fadar Allah ta'ala, ulaika lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati azabun azim, yana nuna cewa zunubin da yake wato kunshe da ta'addanci ga wani bawan ga bayan Allah, wato zunubin da mutum zai yi a cikin zunubin kuma ya cutar da wani bawa daga cikin bayan Allah, tun Allah ta'ala ya tashi haɗawa mutumin nan, wato ya tashi kama shi, zai kama shi da uquba ta duniya da ta lahira. To zai haɗa masa uqubar duniya, zai haɗa masa uqubar lahira, ba don komai ba saboda wanda aka zalunta wato ya samu sanyin zuciya. Idan wani ya yi wa wani ta'addanci ya cutar da shi, to yayin da zai ga wannan da ya cutar da shi cikin wani hali na ƙasƙanta, to wannan zai sa hankalinsa shi ma ya kwanta. To wa yashfi sudura qaumin mu'minin, to wannan zai sa ya abin nan ya fushe haushinsa, ya huce haushinsa. Sabanin wanda zai saba wa Allah kaɗai, zaluncin bai shafi wani daga cikin bayin Allah ba, to wannan Allah na iya ƙyale shi ya yi ta yin abinsa sai ranar da ya gamu da Allah. Ubangiji yana iya kama shi kuma yana iya yafe masa. Ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Da yawa ma daga cikin abin da za ku yi, Ubangiji sai ya yafe mu. Shi yasa a nan da yake abin da suka yi ya shafi wato haƙƙin wasu bayan Allah ta hanyar wulaƙanta su da hana su shiga masallaci mai alfarma su yi ibada, Allah da ya tashi musu uquba sai ya ce sai ya haɗa musu uquba ta duniya har kala biyu. Ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin, sannan kuma da lahum fi dunya khizyun, sannan kuma a lahira su je su haɗu da azabar da tafi girma sama da azabar da suka samu a nan. Allah ya ce walillahi al-mashriq wal maghrib.
Walillahi al-mashriq wal maghrib fa aynama tuwallu fa thamma wajhu Allah inna Allah wasi'un alim.
Allah ta'ala ya ce walillahi al-mashriq wal maghrib, kuma mafudar rana da mafaɗarta duk na Allah ne. Fa aina ma tuwallu, duk inda kuka sa gabanku, duk inda kuka fuskanta, fa thamma wajhullah, can ma fuskar Allah ce. Inna Allah wasi'un alim, lalle Allah mai yalwa ne kuma mai cikakken ilimi. A nan akwai lallashin Annabi sallallahu alaihi wa sallama shi da sahabbansa Waɗanda aka fitar da su daga garin Makka, suka bar masallacinsu, suka bar gurin sallarsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam lokacin da yake Makka ya kasance yana yin sallah yana mai fuskantar Baitul Maqdis, duk da cewa ga Ka'aba amma ba ita yake fuskanta ba, yana fuskantar Baitul Maqdis ne yana yin sallah, wato masallacin Qudus. Yayin da ya zo Madina sai ya fuskanci Baitul Maqdis ya yi sallah yana kallon wato arewa. Arewa nan ne jihar masallacin Qudus, kudu shine jihar Ka'aba a Madina. Sai ya kasance yana kallon arewa yana sallah tsawon wata shida, a tsawon wata 16 ko 17. Sannan sai ya roƙi Allah ta'ala ya mai da shi zuwa ga Ka'aba, ya ci gaba da duban Ka'aba yana sallah. Ubangiji ta'ala ya ce to ya mai da shi ya dubi Ka'aba ya yi sallah. To shi yasa Allah ya ce walillahi al-mashriq wal maghrib fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Da mafadar mahudar rana da mafadar su duk na Allah ne. Jihar wato ɓangaren gabas da yamma duk na Allah ne. Duk inda kuka fuskanta can ma fuskar Ubangiji ne, can ma za ku samu yardar Ubangiji. Walillahi al-mashriqu, lillahi allamu a nan ta ikhtisas ce, wato Allah ta'ala shi kadai yake banta da mallakar gabas da yamma, ko mahudar rana, mafadar rana, a mahudar rana da mafadarta. A Alqur'ani al-mashriq wal maghrib ya zo, ta zo a da fuska guda uku. Ta zo mufrada, wato an ambace su da sigar ifradi, wato ɗai ɗaya. Walillahi al-mashriq wal maghrib, kamar wannan ayar. Al-mashriq guda ɗaya, abin da mahudar rana, al-maghrib mafaɗar rana. A wani gurin kuma Allah ta'ala ya faɗi su da sigar tasniya, wato bibi, rabbul mashriqaini wa rabbul maghribain, a cikin suratul Rahman, ubangijin mahudai guda biyu da mafaɗar rana guda biyu. A wani gurin kuma ya zo da sigar jam'i, kamar da ke cikin suratul Ma'arij, fala uqsimu bi rabbil mashariqi wal magharibi inna laqadirun. Ba sai na yi rantsuwa da ubangijin mahudan rana da mafaɗanta ba, inna laqadiruna, lalle mu masu iko ne. To yadda za ka yi ka haɗa waɗannan ayoyi, guri wani guri an faɗa da sigar ɗaya, guri an faɗa da sigar biyu, wani guri an faɗa da sigar jam'i. Inda ya zo da sigar ɗaya baka da matsala, baka da ishkali, saboda alif wal lam idan ya zo yana nuna istigraqil jins, wato ɗaya abin nan biyu da uku da za su shiga ciki. Haka lillahi al-mashriq wal maghrib, al-mashriqaini da al-mashariqi, al-mashriqaini wal maghribaini da al-mashariqi wal magharibi za su shiga cikin walillahi al-mashriq wal maghrib. A ka'idar Larabci duk siga mufrada, wato suna da yake na abu ɗaya, idan al ta shiga cikinsa, alif da lam, to zai iya ɗaukan jinsin abubuwan. Aka ce innal insana lafi khusr, a nan ba wai mutum ƙwaya ɗaya ne ake nufi, duk jinsin ɗan adam, duk ɗan adam ya shiga ciki. Haka ka'ida ce ta Larabci. A inda ya zo kuma da sigar tasniya, rabbul mashriqaini wa rabbul maghribaini, rabbul mashriqaini wa rabbul maghribaini, al-mashriqai, inda ya zo da sigar jam'i, rabbul mashariqi wal magharibi inna laqadirun, ce jam'ul mashariqi da jam'ul magharib bi itibari shariqi wal gharibi. An lura da abubuwan da suke fitowa daga gabas kuma su fada a yamma, kaga ba abu ɗaya ba ne, saboda abin da zai fito daga yamma ya faɗa gabas ko daga gabas ya faɗa yamma suna da yawa. Akwai rana, akwai wata, akwai taurari. Taurarin nan suna da yawa, ba wanda zai iya gaya maka adadin taurari. Saboda haka kaga masharik da magarib ana nufin bi itibari shariqi wal gharibi, abin da yake hudowa din da abin da yake wato faɗuwa din, su aka duba. Saboda haka akwai masharik, akwai magarib kenan, abubuwan da suke hudowa da gabas da yawa, abubuwan da suke daga yamma zuwa gabas, daga gabas zuwa yamma, haka nan abubuwan da suke faɗuwa a yamma su ma suna da yawa. Ko kuma bi itibari mashriqi kulli yawmin wa maghribihi, kowace rana da inda take hudowa. Kullu yawmin lishamsi mashriq wa laha maghrib, wa lilqamari mashriq wa maghrib. Kowace rana akwai a gabas akwai ta inda take hudowa, a yamma akwai ta inda take faɗuwa. Shi ma wata duk hutowarsa akwai ta inda zai hudo, akwai ta inda ta faɗi, ba guda ba ne.
In yau Juma'a rana ta hudo daga wani guri daga gabas, to kuma gobe Asabar daga wani waje daban a gabas ɗin za ta hudo. Saboda haka kaga ita ranar da watan waɗanda su ne suke fitowa daga yamma zuwa gabas, afuwan, daga gabas zuwa yamma, za su riƙa fitowa ne daga lokuta daban-daban, a lokuta daban-daban, a gurare daban-daban. Inda kuma aka yi tasniya, rabbul mashriqaini wa rabbul maghribaini, shi kuma nan malamai sun ce bi itibari shita'i was sayf, bi itibari shita'i was sayf, lokacin a guraren da rana take hudowa a lokacin abin nan, lokacin sanyi ya sha bamban da guraren da take hudowa a lokacin zafi. Hakanan shi ma wata inda yake fitowa a lokacin sanyi ya sha bamban da inda yake fitowa a lokacin zafi. Ce a lokacin sanyi rana tana fitowa min aqsal junub, daga wato kudu mafi nisa. A lokacin kuma zafi tana fitowa min aqsal shimal, daga arewa mafi nisa. A tsakaninsu kuma akwai masafa, tazara wadda ba wanda ya san tazarar sai Allah ta'ala. Kuma idan muka duba sigar tasniya, Alqur'an, Suratul Rahman ta yi zo ne da sigar tasniya daban-daban a gurare daban da yawa. Allah ta'ala ya yi ta faɗar abubuwa biyu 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 ne. Sai to bi ayi ala'i rabbikuma tukazziban, mudhammatan, abubuwa biyu biyu aka yi ta faɗa a cikinta. Saboda haka idan an kawo rabbul mashriqaini wa rabbul maghribaini, kun ga akwai at-tanasubul lafzi, za a samu dacewar lafuzzan da abin nan da surar take tafiya da su. Sannan wasu malamai suka faɗa dangane da wannan ayar rabbul mashriqi wal maghrib, aka ambaci mashriq wal maghrib, ai ba gabas da yamma ba ne, akwai kudu akwai arewa. Ba wato rububiyar Ubangiji ba ta takaita ba ne ga gabas da yamma, ta ƙunshi duka jihohi gaba ɗaya, jihatul sharq wa jihatul gharb wa jihatul junub wa jihatul shamal, duk gaba ɗaya. Saboda kamar Ubangiji ya shine yake wato mamallakin dukkan wata jiha, gabas da yamma, kudu da arewa, duk na Allah ne. To amma sai aka faɗi yamma, aka faɗi gabas, aka faɗi yamma kawai. Saboda me? Saboda kowane ɓangare akwai gabas ɗin akwai yamma. Za ka ce kudu maso gabas, kudu maso yamma, arewa maso gabas, arewa maso yamma. Saboda haka duk inda za ka faɗa akwai gabas ɗin akwai yamma. Saboda haka kaga an ce rabbul mashriq wal maghrib, kamar an faɗa duka ne. In ka ce ku ɗan arewa ne, to kuna da gabas ai kuna da yamma. In kuma 'yan kudu ne, to ai mu 'yan kudu ne, to ba ku da gabas da yamma, to saboda haka kaga duk sun shiga ciki. Saboda haka faɗar gabas da yamma ya ƙunshi kudu da arewa ɗin, dan kowace gabas tana da kudu tana da arewa, kowace yamma tana da kudu tana da arewa. Sannan inda Allah ta'ala ya kawo shi da sigar jam'i, fala uqsim bi rabbil mashariq wal magharib inna laqadirun, suka ce a nan gurin kawo shi da sigar jam'i za ta fi dacewa da azama, wato girman Allah da yake magana a kansa. Za mu ga siyakin ayoyin a wannan gurin Suratul Ma'arij yana magana girman Ubangiji da ikonsa. Ce fala uqsimu bi rabbil mashariq wal magharib inna laqadirun. To kawo shi da sigar jam'i zai fi dacewa da maganar girma da Allah ta'ala yake na shi kansa. Ba sai na rantse da ubangijin gaba, wato mahudar rana ba da mafaɗanta. Inna laqadiruna, lalle mu masu iko ne, ala an nubaddila amsalahum, ala an nubaddila khairan minhum ma nahnu bimasbuqin. Mu canza wasu waɗanda suka fi su alkhairi, kuma mu ba waɗanda za a gagare mu ba ne. Saboda haka a nan Ubangiji ta'ala yana nufin al-ihata wa shumul, ana nufin an game komai da komai, Ubangiji shine yake da ikon su. To malaman tafsiri sun yi saɓani wajen tafsirin wannan gaba ta Alqur'ani. Allah ta'ala walillahi al-mashriq wal maghrib fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Al-Mawardi shi kadai a tafsirinsa ya kaito maganganu guda bakwai. Daga ciki ce sababin nuzulin, sababin saukar wannan aya, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance Yana fuskantar wato Baitul Maqdis yayin da zake sallah. Bayan yayi hijira, yayi wata 16 yana fuskantar Baitul Maqdis ko wata 17. To da Yahudawa suka ga yana fuskantar Baitul Maqdis maimakon ya fuskanci Ka'aba, sai suka ce inna Muhammadan wa ashabahu ma darau qiblatahum hatta hadainahum. Ce kaga Muhammadu da sahabbansa ba su ma san ina ne alƙiblar su ba, mu muka nuna musu. Saboda yana kallon alƙiblar Yahudu, saboda haka sai suke masa gori da cewa kaga a wajenmu suka koyi inda ake kallo ayi ibada. Sai Allah ta'ala ce to shikenan, ka fuskanci Ka'aba ka ƙyale su. Allah ta'ala ya saukar da wannan aya kuma fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Ba wai sai an fuskanci Baitul Maqdis kadai aka fuskanci Allah ba. Wannan Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam an ruwaito wannan tafsirin daga wajensa. Tafsiri na biyu cewa wannan aya ta sauka kafin a farlanta fuskantar alƙibla. Allah ta'ala ya halatta wa masallaci ya kalli ko ina ya yi sallah, gabas ne ko yamma ne, duk inda ya ga dama ya kalla ya sallah. Wannan maganar Qatada ibnu Da'amatu Sadusi ne, ce wannan aya tana maganar wato an saukar da ita kafin a wajabta fuskantar alƙibla a sallah. Magana ta uku kuma, wannan ayar ta sauka ne tana magana akan sallar nafila, ba sallar farilla ba. Matafiyi zai iya sallar nafila duk inda abin hawansa yake kallo. Hakanan wanda yake jin cikin halin tsoro shi ma zai iya sallah a duk inda yake fuskanta, wato kamar wanda suke cikin halin yaƙi, ana cikin fafata lokacin sallah yayi, to ko ina ma suke kallo su yi sallah. Wannan shine magana Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma. Akwai hadisi da Imam Muslim ya fitar a cikin ingantaccen littafin sa daga Abdullahi dan Umar yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli wa huwa muqbilun min Makkata ila al-Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah alhali yana tahowa daga Makka zuwa Madina, ala rahilati, akan abin hawansa, haythu kana wajhuhu, duk inda ya fuskanta. Yace wa fihi nazalat, game da wannan hukuncin ne fadar Allah ta sauka, fa ina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Kenan yana nufin wannan ayat tana magana ne akan mutumin da yake halin tafiya kuma zai yi sallar nafila, zai iya fuskantar ko ina yayi sallar nafila. Magana ta huɗu kuma, wannan ayar ta sauka ne ga waɗanda suka sauka a guri suka kasa gane alƙibla, lokacin sallah suka kasa gane ina ne alƙibla. Saboda haka kowa yayi iya nashi ijtihadin, ya kalli inda yake ganin nan ne alƙibla yayi sallah. To su ne Allah ya ce fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah, duk inda ba ku fuskanta nan ma akwai Allah. Imam At-Tayalisi, Abu Dawud At-Tayalisi da Ibn Majah da Baihaqi da Ibn Jarir a tafsirin sa ƙarƙashin wannan ayar sun fitar da hadisi ta hanyar Asim ibn Abdullah daga Abdullah ibn Amir ibn Rabi'a daga babansa Amir ibn Rabi'a yake cewa mun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a halin tafiya a cikin wani dare mai tsananin duhu, sai muka sauka a masauki. Saboda haka kowannen mu kuma zai yi sallah, sai kowa ya riƙa samun duwar watsu yana dan yin shacin gurin sallarsa da shi, yana yin kamar dan masallaci da dutse, ya jera dutse inda zai yi sallah. Saboda haka kowa ya wato shaci inda yake zaton nan ne alƙibla ya yi sallah. Wasu suka kalli gabas, wasu kudu, wasu arewa, wasu yamma. To yayin da gari ya waye, idza nahnu qad sallaina ila ghairi alqibla, sai muka ga ashe ban ma canka ba, ba nan ce alqiblar ba. Sai muka je muka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, muka ce ya rasulullahi sallaina lailatana hadhihi ila ghairi alqibla, a jiya da daddare mun tashi mun yi sallah amma ashe ba alqibla muka kalla ba. Sai wannan ayat ta sauka, fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah walillahi al-mashriq wal maghrib fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Duk inda ma kuka fuskanta nan ma kun fuskanci alƙiblar. A wannan isnadin sa akwai rauni saboda Asim ibn Abdullah, amma yana da shahid. Akwai hadisin da yake goya ma wannan hadisin baya, shi da wani hadisi da Daraqutni da Al-Hakim da Baihaqi suka ruwaito shi. Hadisi ne da Sheikh Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala inganta ya hassana shi.
Da turuq ɗinsa, hadisin Jabir dan Abdullah yake cewa mun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a wani tafiya da muka yi, ko a cikin wata 'yan runduna da muka fita. Fa asabana ghaimun, sai muka haɗu da hadari, sauraka sai ba ma iya gane ina ne alƙibla. Fataharraina, sai muka yi kirdado. A cikin irin wannan yanayi, yayin da mutum zai yi tafiya ya kasa gane alƙibla, ba kuma ɗan gari da zai gaya masa alƙibla. Idan suna da yawa, mutum ɗaya ko mutum biyu ko uku ko huɗu ko sama da haka, to kowa ya yi kirdadan ina ne alƙibla. Ba wai ɗaya za su naɗa ba su ce kai ne malami, yi mana kirdado ina kake ga zai zama alƙibla, shikenan idan ya nuna nan shikenan kowa sai ya salla a nan. A'a, a nan tun da kai da shi duk ɗaya kuke, ba ku da bambanci. A nan kowa ijtihadi, kowa mujtahidi zai zama. Saboda kowa ya ijtihadin sa. Idan kun ittifaki da wani kuna ganin nan ne kibla alƙibla, shikenan sai ku haɗu ku yi sallar ku a nan. Amma idan wannan ya ce nan ne, wani kuma ya tsaya ya duba ya duba ya duba ya ce kai shi yana jin nan ne, to kowa ya sallah inda yake zaton nan ne alƙibla. Kada ku ce a'a mu taru mu rinjayar da maganar mutum ɗaya, ko a'a a duba a ga suwa suka fi yawa. Waɗanda suka kuna kuku 10, mutum tara duk suka nuna wani guri suka ce su fa suna jin nan ne alƙibla. Wani guda ɗaya ya ce a'a shi yana jin nan ne alƙibla baya. To shi wannan guda ɗin kai ya bi taran, su je su taran su yi jam'in su, su yi menene ɗinsu, shi ya kalli inda yake zaton alƙibla ne ya sallah. A nan da shi da su ba su da bambanci. A nan ba yawa ba ne, ba majority ba ne carry the vote. A'a, a nan da shi da su duk shaci faɗi suke, ba wani wanda yake da wata hujja balbusa, ba abu ne da za a jawo aya ko hadisi ba. To shi yasa a nan za mu ga waɗannan sahabbai kowa ya kirdaji inda yake zaton shine alƙibla ya yi sallah, ba sai sun haɗu ba sun yi sallah a guri guda. In akwai waɗanda suka haɗu akan wata jiha, shikenan sai su haɗu su yi sallar a nan su kalli wannan ɓangaren. Yake cewa fakhtalafna fil qibla, Jabir ya ce sai muka yi saɓani game da alƙibla. Falamma asbahna nazarna, yau ya ce fa salla kullu rajulin minna ala hida, sai kowa daga cikin mu yayi sallarsa shi kadai. Faja'ala ahaduna yakhutu bayna yadayhi lina'lama amkinatana, sai kenan kowa da ya sallah sai ya ja layi a inda ya kalla, saboda in an tashi da safe kowa ya ga ina ya kalla ya sallah, a gane waye ya canka. Fa idza nahnu qad sallaina ala ghairi alqibla, muna tashi muka duba sai muka ga dukkan mu ba wanda ya dace, kowa bai kalla alqiblar ba. Idan alqiblar nan ce wataƙila ta kusurwa kusurwa, saboda haka ba wanda ya kalle ta. Sai muka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa qala qad ajza'atkum salatukum, Annabi ce sallar ku tayi, haka ba sai kun sake ba. Wannan cewa da ya qad ajza'atkum salatukum ya nuna sallar farilla ce, sallar farilla ce. Saboda haka wannan sallar da kuka yi ta zama mujzi'a, ta ɗauke muku, babu maganar ramuwa. Saboda haka idan ka je guri kuma babu, in akwai dan garin da zai gaya maka alƙibla, bai kamata ka yi ijtihadi ba. Saboda ka sauka hotel inda baka san alƙibla ba, sauko ƙasa ka tambayi waɗanda suke ƙasa, ko arna ne da ka ce prayer ka yi haka, to za a nuna maka. To kaddara ya maka ƙarya ya ce kai na samu wani, bara in buga shi, sai ya nuna maka kawai yamma, kai kuma gabas za kake kallo, to wannan ba zai cutar da kai ba. Ballantana ma yawanci irin wannan ba suka yin ƙaryar ba. A magana ta biyar dangane da saukar wannan ayar, wasu sun ce a Najashi, wato ta sauka game da sha'anin Najashi malikul Habasha. Imam Tabari ya fitar da wannan da isnadinsa zuwa ga Qatada ibn Da'amat Sadusi, tabi'i ne, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce wa sahabbai, dan uwanku Najashi ya mutu, ku tashi mai masa sallah. Sai suka ce za mu yi sallah ga mutumin da ba musulmi ba? Sai wannan sai ayar cikin suratu Ali Imran ta sauka, wa inna min ahli alkitabi laman yu'minu billahi wa ma unzila ilaykum wa ma unzila ilaihim khashi'ina lillah, har zuwa ƙarshen ayar. Saboda haka sai suka tashi suka ce to la yusalli ila alqibla, suka ce ai baya sallah alqibla, baya kallon alqibla yana sallah. Sai Allah ya saukar wallahi al-mashriq wal maghrib fa aina ma tuwallu fa thamma wajhu Allah. Amma wannan ruwaya bata inganta ba, ruwaya ce mai rauni, mai ma tsananin rauni, saboda marasilu Qatada suna da rauni ƙwarai da gaske. Qatada ya jingina wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ruwaya sa akwai rauni ƙwarai da gaske.
Abinda aka sani ya inganta shine lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa sahabbai sun tashi sun yi wa Najashi sallah, babu wani jayayya da suka yi masa cewa ya za su yi masa sallah bayan ba musulmi ba ne, wannan bata faru ba. A magana ta shida, cewa dalilin saukar wannan aya shine yayin da Allah ta'ala ya saukar da faɗarsa ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni an samu ku. Sai suka ce ina za mu kalla mu roƙe shi? Ce fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah. Kuma wannan ruwaya ce wacce babu wani abu da yake wato ƙarfafa ta. Abu na bakwai, cewa aina ma'anahu wa haythu ma kuntum, a duk inda kuke, a gabas ko a yamma, to kuna da alƙiblar da kuke fuskanta. Wato dukkaninku ko a gabas ko a yamma kuke, kuna da inda za ku fuskanta, shine jihatul Ka'aba. Wannan shine maganar Mujahid. Abin da yafi rinjaye cikin waɗannan maganganu shine fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah, ana magana ga mutumin da yake sallah ta matafiyi yake sallar nafila. Wannan yafi inganci, riwayoyin da suka zo a nan sun fi inganci sama da sauran riwayoyi. Fa thamma wajhullah, a nan akwai tawili ko fassara guda biyu ta fa thamma wajhullah. Wasu daga cikin malamai suka ce fa thamma wajhullah ana nufin fa thamma qiblatullah. Wajhullah, wajh, alwajh a larabci yana zuwa bi ma'anar jiha, alwajh yana zuwa bi ma'anar jiha, ana nufin inda za ku kalla ɗin nan ma ɓangare ne da ake fuskantar Allah ta nan. Saboda haka a nan kaga ayar ba ta cikin ayoyin sifat, so su malamai ba su sa ta cikin ayoyin sifofi ba. Nan wajhu a nan ba ana nufin fuska ba, ana nufin jiha. Wasu kuma suka ce ma'anarsa fasamma wajhullah ana nufin fuskar Allah, saboda ka ibara ne an zatillah, kamar yadda Allah ta'ala ce wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Saboda haka wannan sai ta zama tana daga cikin ayatus sifat, tana daga cikin ayatus sifat, kuma ta tabbatarwa da Allah subhanahu wataala sifatul wajhi ala wajhi al-kamal ko ala wajhin yaliqu bihi subhanahu wataala. Ibn Taymiyyah a cikin littafinsa Bayanu Talbis al-Jahmiyya fi Ta'sis Bid'ihim al-Kalamiyya yayi doguwar magana akan wannan aya fa thamma wajhullah. Ya rubuta wajen shafi 10 dangane da maganar wajhullah din a nan ana nufin sifa ce ko ana nufin alƙibla ake nufi da nan. Yayi doguwar magana inda ya raddi ga waɗanda suka riƙe wannan ayar cewa magabata ma suna tawilin sifofin Allah, saboda wasu sun yi tawilin wajhullah da cewa alƙibla ake nufi, saboda ka an samu tawili daga wajen magabata. Ibn Taymiyyah yayi kace-kace da wannan magana cikin wannan littafin nashi. Samma tana zuwa bi ma'ana samma ma'anarta ismul ishara ne, ismul ishara lil ba'id, wanda kake cewa huna da hunak. To fa thamma wajhullah, can ma da kuke fuskanta, can ma fuskar Allah ne, ko kuma can ma alƙibla ce inda za ku fuskanta. Fa thamma wajhullah inna Allah wasi'un alim, lalle Allah mai yalwa ne. Alwasi'u bi ma'ana wasi'ul ihata, mai yalwa ne da ya kewaye komai da iliminsa, ko sifofinsa na da yalwa. Fa huwa wasi'un fi ilmihi, ilimin Ubangiji yana da yalwa. Wasi'un fi qudratihi, ƙudurarsa tana da yalwa, babu abin da baya iya yi. Wasi'un fi sam'ihi, fi basarihi, haka wasi'un fi sifatihi, ko kuma wasi'un fi ihatatihi, ya kewaye komai da komai, babu abin da yake fita daga cikin mulkin Allah. Alimun, Ubangiji ta'ala mai ilimi ne, iliminsa kuma ya kewaye komai da komai. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.